Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto mana littafi mai suna Rashin ‘Yanci. Littafin da shahararren marubucin nan wato Zayyad Tukuntawa ya rubuta, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Duk da kasancewar Malam Adinani tsoho ne, kusan tare suka je da shi da waɗannan matasa, suna isa gurin kowa ya jefa fatsarsa, suka yi ta kewaye wannan ruwa har tsawon wani lokaci, har sai da alƙalin wasa ya busa musu alamar lokaci ya yi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alƙalin wasa yana busawa, nan da nan suka ɗaura wata igiya mai ƙarfin gaske, inda kowa ya wullata zuwa wata bishiya da take cikin wannan ruwa, inda suka zarge wannan bishiya da wannan igiyoyi. Igiyar igiya ce mai kaurin gaske, ta saƙale ne a jikin reshen wannan bishiya da take wannan gefen ruwa, sannan kowannensu ya fito ya zuwa bakin ruwa. Mutane aka natsu ana ta jira a ga wane ne ya yi nasara zuwa wani lokaci. Jim kaɗan ba da jimawa ba aka fara jawo fatsar mutane ɗaya bayan ɗaya. Idan aka jawo ta wannan sai a ga bai nasara ba. A aje ta a sake jawo ta abokin takararsa, sai shi ma a ga bai nasara ba. Haka dai aka riƙa janyo fatsar mutane sai da ya rage saura mutum biyu tsakanin Malam Adinani da shi da wani arne mai suna Falsama. Su kaɗai suka rage ake tunanin za a samu wanda ya kama a cikinsu. Gurin idan ka zo babu wata magana, kawai jama'a ne suke ta famar shewa, duk da cewa ba a tabbatar da waye ya kama ba har yanzu a cikin waɗannan mutum biyu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara jawo fatsar Malam Adinani. Masu jan wannan fatsa ta Malam Adinani sun yi matuƙar shan wahala, domin kuwa janta suke ita ma tana jan su. Saboda tsananin nauyin da wannan fatsa take da shi, daga nan mutane suka saraya suka saddakar cewa Malam Adinani shine ya kama wannan abu da ake nema. Ana cikin ana haka ne can da ƙyar aka janwo wannan fatsa ya zuwa bakin ruwa. A daidai wannan lokaci ne sai aka ga Malam Adinani ya yi nasarar kama wannan manyan kifi guda biyu, wanda su ne ake nema dama a bawa mutum wannan sarkin ruwa. Bayan an aje fatsar Malam Adinani a gefe, sai aka koma kan fatsar wannan arne mai suna Falsama. Shi ma inda aka jawo fatsarsa aka ga ya yi nasarar samun wannan kifi guda ɗaya. Daga nan ne fa sai ƙabilanci ya fara motsawa, inda suka yi ikirarin ba za su ba Malam Adinani sarkin ruwa ba, domin kuwa bara ma shekarar da ta wuce musulmi ne nasarar samun wannan gasa. Duk da cewa Malam Adinani ya kama kifi guda biyu, kuma Falsama wannan arne ya kama kifi guda ɗaya, suke ganin cewa ya fi cancanta a bawa Falsama saboda kasancewar su waɗannan arna ba su taɓa samu ba, a bara ma ba su samu wannan sarautar sarkin ruwa ba. Nan da nan ne fa sai hayaniya ta fara kaurewa, mutane suka yi haƙuri, wasu kuma suka yi ta ɓacin rai. Sakamakon kasancewar musulman da suke yankin ba su da yawa, arnan da suke gurin sun fi su yawa. Haka nan sarki ya ba da wannan umarni aka yi wannan hukunci. Abin bai yi wa musulman yankin daɗi ba matuƙa, ransu ya yi matuƙar ɓaci sosai sosai. Cikin jama'ar da suke gurin mutane suka nuna rashin jin daɗinsu sosai. Wani matashi ne ya fi kowa zaƙewa wajen nuna rashin jin daɗinsa. A inda ya ta ƙananun maganganu har magana ta koma wa kunnen sarki, inda sarki ya sanya fadawa suka kamo wannan matashi wanda ya kasance musulmi ne. Nan da nan suka ɗaure shi, aka shirya yi masa izaya mai zafin gaske, a inda sarki ya ba da umarnin a wulla shi a cikin ruwa. Nan da nan aka ɗauki wannan matashi aka wulla shi a cikin ruwa, aka yi ta tunjima shi ana ba shi ruwa yana sha a matsayin horo. Ba da ɓata lokaci ba aka fito da wannan matashi bakin ruwa, matuƙar jigata wannan matashi ya jigata sosai. Jigatar da ya yi ta sa ya fita daga hayyacinsa. Fitarsa daga hayyacinsa jim kaɗan bayan wani ɗan lokaci, wannan matashi ya amsa kiran mahaliccinsa. Musulman yankin ransu ya yi matuƙar ɓaci sosai sosai, don haka ne suka tafi, waɗansu suka tafi, wasu kuma suka tafi suna kuka. Haka dai aka tashi daga wannan gasa babu nasara wajen musulman yankin. Arnan da suke wannan yanki sun tafi gida da zumma suna tunanin musulmi za su iya ɗaukan fansa a kansu. Hakan ne ya sa cikin dare suka fito suka fara farwa musulmi da hare-hare iri daban-daban, inda suka ƙona musu dukiyoyinsu da gidajensu, suka riƙa kashe musu mutane.
Cikin daren nan musulman nan suka nemi mafita, waɗanda wasunsu suka gudu, wasu kuma suka tsaya a cikin garin aka fara fafatawa da su. Duk da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, haka dai aka fi ƙarfin musulman da suke wannan yanki. Abin mamaki shine hatta ƙananan yara da mata masu ciki, waɗannan arna ba sa ƙyale su, haka suka ringa yi musu hukunci ɗanyen hukunci, idan ka gani abin sai wanda ya gani. Al'amarin abin ban tausayi sosai. Yara ƙanana waɗanda ba su da wayo, garin gudu ake tattake su domin kuwa kowa ta kansa yake yi. Hakika sun yi wa musulmai ɓarna sosai, a inda su ma musulman suka yi ta maza suka rama abin da suka yi musu gwargwadon hali, domin kuwa suna cike da fishin ɗaukan fansa. Malam Adinani ne a cikin gidansa tare da iyalansa, ya rasa abin da yake masa daɗi, sun rasa mafita. Suna cikin wannan yanayi ne sai ga waɗannan arna sun zo sun kewaye gidan Malam Adinani, inda suka cika ledoji da fetur suka wulla cikin gidan Malam Adinani. Malam Adinani ya dubi yaransa ya haɗa kawunansu, inda ya rungume su suna ji suna gani aka cilla wuta a cikin gidan. Ga dukkanin mai imani idan ya ga wannan al'amari dole ne hankalinsa ya tashi. Bayan wuta ta kama a cikin gidan Malam Adinani ganga-ganga, Malam Adinani ya kwashi ‘'ya'yansa ya ɗora su a saman wata gadawa, wato rumfa, inda ya dawo domin ya je gurin da matarsa take. Ko kafin Malam Adinani ya ƙarasa inda matar tasa take, wuta ta kama jikinta. Matar tasa tana ta faman ihu, tana ta faman kururuwa. Babu yadda Malam Adinani zai yi ya iya cetanta, ko kafin ya je wutan nan ta cin mata, haka yana ji yana gani matarsa ta amsa kiran mahalicci. Haka Malam Adinani ya ɗauki yaransa ya riƙe su a hannu, ƙaramin yaron da ya tsinta kuma ya saɓa shi a kafaɗarsa inda ya ci gaba da tafiya. Malam Adinani ya leƙa sai da ya tabbatar da waɗannan mutane ba sa nan, inda ya samu ya bi ta wata ɓarauniyar hanya ya fita daga garin. Ci gaba da tafiya Malam Adinani ya yi har dare ya ƙwace masa. Ɗan ƙaramin yaron da Malam Adinani yake tare da shi yunwa ta addabe shi, nan da nan ya cika dajin da kuka. Babu abin da kake ji in ba kukan wannan yaro ba, ga kuma duhun dare. Su ma ‘'yan ƙananan da suke tare da Malam Adinani waɗanda suke masu ɗan wayo, su ma ɗaya daga cikinsu ta fara ƙorafin yunwa. Gangara Malam Adinani ya yi ya nufi gindin wata bishiya domin ya je ga wace irin bishiya ce, domin ya ga ko wadda ake ci ce, ya samo musu abin da za su ci su ɗan sha ruwa, kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya ya zuwa inda suka dosa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya dawo da mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.